Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 13 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 25 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya bayyana cewa farashin man fetur zai daidaita a wannan shekara. Gwamnan na CBN ya bayyana cewa farashin zai daidaita ne da zarar matatun mai na gwamnati da masu zaman kansu sun fara aiki. A nan kuwa, haɗin gwiwar jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar kashe wani ɗan bindiga tare da ƙwato mutane huɗu a maɓoyar 'yan bindigan da ke ƙauyen Sabon Gari a ƙaramar hukumar Shanga ta jihar Kebbi. Sojojin da haɗin gwiwar jami'an tsaron farar hula da 'yan bindiga sun ƙwato makamai da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47 guda uku da wasu ƙananan bindigogi da harsasai na musamman guda 142 da kakin soji guda biyu. A nan kuwa, gwamnan jihar Kogi ƙarƙashin jagorancin Gwamna Yahaya Bello na jam'iyyar APC ya dakatar da biyan albashin ma'aikata 231 da ke aiki a ƙarƙashin gwamnatinsa. Gwamnatin ta ɗauki matakin daina biyan waɗannan ma'aikata albashin wata-wata ne saboda sun gaza bin umarninta na sabunta bayanansu. A nan kuma, gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya sallami ɗaukacin kwamishinoni da hadimai da masu bashi shawara nan take. Gwamnan ya kuma umarci kwamishinonin da su miƙa dukkan kayan gwamnati da ke hannunsu ga manyan sakatarorin ma'aikatu ko kuma jami'an mafiya girma muƙami. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Saudiyya ta ce za a bayar da damar sayar da giya ga mutane baƙi 'yan ƙasashen waje. Channels TV ta rawaito cewa za a bayar da damar ne ga waɗanda suka je baƙunta ƙasar kuma waɗanda ba musulmai ba. Duka duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran Matashiya TV. Amdadin editan ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tar Muhammad Sadan da ku ni Khadija Ahmad ta nake ta mu kasance lafiya.